وهو أهل للشكر. اللهم فصلوات الله وملائكته والصالحون من خلقه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل وكلمة الحق في الغضب والرضا وبه نستعين. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ka san ban san ina karatu ana
Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi, a wannan farfajiya, a wannan center mai tarin albarka na Indimi Trust Islamic Center. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya haɗa mu a wannan majalisi, ya haɗa mu a gidan aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran salihan bayansa. ‘Yan uwa masu albarka, yau mun yi babban kamu, muna da babban baƙo, duk da cewa ba baƙo ba ne ba, saboda asali ɗan Maiduguri ne kuma Babarbare ne, amma dai baƙo ne saboda a wani wajen yake, kuma ya kawo mana ziyara saboda ɗaurin aure na ɗaya daga cikin aminansa. Kamar yadda kusan shekara 2 da suka gabata ya zo nan ya gabatar da darasi, yau ma gashi Allah maɗaukakin sarki ya sake dawowa, ya sake dawo da shi wannan gari. To dama minna wa ilaina, da haka a bar mana kayanmu. ‘Yan uwa masu albarka, yau muna cikin alkhairi dumo-dumo. Mai baza kafasitin Alƙur'ani, to ga Alƙur'ani. An ƙira'at kake, to ga fannin ƙira'at. Wanda yake fama da Shatibiyya, to ya zo a kakkaɓe masa ƙuran Shatibiyya. In kuma durra ce, dama gidanta kenan. Muna tare da Dr. Muhammad Jamil Sadis, wanda yake ya yi tattaki takanas ya zo mana ziyara a wannan gari. Dr. Muhammad Jamil Sadis sananne ne a wajen 'yan uwa. Duk mai bibiyar harka ta da'awa a Najeriya ya san da Dr. Jamil. Malami ne masanin Alƙur'ani, masanin tafsiri, masanin ƙira'at. Digirinsa na farko da masters ɗinsa da PhD ɗinsa duka a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Jami'ar Musulunci ta Madina ya gama. Mun same shi a can, mun amfana da irin iliminsa da shawarwari da ya ba mu a lokacin da muke tare a can. Ba ƙaramar taimaka mana ya yi ba a harka ta ilimi da kuma rayuwa ta yau da kullum. Dr. Jamil Deputy Director ne na Financial Operation a American University na Yola, kuma Director ne a Taj Bank. Ba tare da na tsawaita ba, yau ni zan ce ina ɗan cikin damuwa da kuma matsi, saboda a gefe na ga Prof yana zaune, a gefe na ga Dr. Muhammad Jamil Sadis, muna tare da shi. Na sani ko da ko zan ɗan karkace, ta nan za a sake tunkuɗo ni in zo in yi seti, ta nan ma za a sake tunkuɗowa. Don haka ni nake cikin alkhairi dumo-dumo. Ba tare da mun ɗau lokaci ba, za mu bar wa Dr. Jamil fili don ya gabatar da abin da yake tattare da shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a rayuwarsa, ya sa albarka a iliminsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai da shi gida lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Prof da muke tare da shi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa buɗi, ya ƙara masa arziki, ya sa albarka a rayuwarsa da zuriyarsa, ya sa mu gama da duniya lafiya gaba ɗaya. فلتتفضل يا دكتور مأجورا مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan garin namu mai albarka. Na'am ko? A wannan gari mai albarka, garin Maiduguri, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ba shi kariya da al'ummar wannan gari da sauran garuruwan musulmai. Duk wata fitina da duk wata damuwa da tashin hankali da bala'i da kunci, Allah ya ƙara nesanta wannan garin da su da sauran garuruwanmu gaba ɗaya da ƙasarmu gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, wacce ta fi shahara da masallacin Indimi, tare da babban malaminmu Profesa Muhammad Alhaji Abubakar da sauran 'yan uwa masu albarka, Dr. Bama da sauran 'yan uwa masu albarka. Wannan cibiya ta shahara da isar da alkhairi a cikin al'umma a tsawon lokaci ko tsawon shekaru masu yawa. Karatun malam da yake gudanarwa a wannan masallaci karatu ne da ya shahara da natsuwa da dattako da tarbiyya da kama hannayen mutane da zukatansu zuwa abin da Allah yake so da shi. Irin wannan karatun fihi falyatanafasi almutanafisun wa fi halaqatihi falyatarabba'i almutarabbi'un. Anan ne ake tankwashe kafa, anan ne ake zubewa domin a kwashi karatu a irin majalisai waɗanda suke koyar da tarbiyya da natsuwa. Kuma ko ba komai, da ka kalli malam sau ɗaya sai ka ƙara samun thumma rji'il basara karratai, ka ƙara yin na biyu, za ka ga kamar natsuwar magana take yi da kanta, wanda idan abu ya cika bayyana sai ka ga yana kamar bayani yake yi. So Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara lafiya. Bayan haka, duk sanda aka ambaci wannan cibiya sai ka tuno da babban shehin Ƙur'ani Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ya haskaka makwancinsa, ya azurta shi da kusanci da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya karɓi shahadarsa. Idan za ku iya tunawa, ina jin mun zo nan masallacin a January 2023, ba na iya tuna date ɗin. To amma dai ziyara ce mai tarihi, lokacin mun yi nishaɗi. Ina tuna a nan ne wani ya mana bayanin ya yi kukan soyayya ko? Ko yana nan ne? Kyauta ta wuce shi na ma da. Eh, akwai magajin shi. To kai ma kai kukan soyayya ne? A to ya kamata mu canza tambaya. Waye ya raya dare saboda soyayya ya kasa bacci? Sabuwar tambaya da ya kamata. So a taƙaice, a ga samarin nan har mun fara ganin audigan haƙorinsu saboda murmushi. An ɗan taɓa musu inda samari akwai son soyayya. To ba soyayyan za mu yi magana a kai ba, karatu ne. Allah ya sa mu dace. A wancan lokacin mun yi alkawarin cewa duk da Allah ya ƙara haɗa mu za mu fi so mu karkatar da akalar karatunmu zuwa Ƙur'ani ne, in za ku tuna ko?
To amma ban sanya aka yi kuma dalilin ƙara dawowa ta garin nan ya zama kuma aure kuma a ba. To su kaga masu auren nan za su so a ɗan shafi bayan maganan aure ko ɗin samarin nan da suke ta na'am na'am ɗin nan. Yawwa, su ɗan ji an san da zuwansu. Sannan kuma sai mu shiga a ɓangaren Alƙur'ani ke. Saboda haka tattaunawar mu a cikin mintocin da muke da su za mu kasa ta gida biyu. Minti 15 ɗin farko sai ta zama akan aure da munasabar da ta kawo mu, sai kuma sauran mintocin kamar minti 30 da wani abu da biyar kenan kila ko kusa da haka, sai mu ɗan yi nutso a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa in mun yi nutso mu samu babban kifi wanda zai amfana da kafin nan muna addu'a aminin mu dan uwa da ya aurar da kannansa guda biyu, Allah ya sanya albarka, Malam Aliyu kenan da Hajiya Ina da suka yi aure yau, kannan aminina Baba Shehu. To Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya albarka. Kamar yadda muka sani, aure wata ni'ima ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta tsakanin bayin Allah domin manufofi daban-daban. Daga cikin manya-manyan manufofin aure shine rayuwar aure tsakanin ma'aurata ta taimake su wajen bin Allah da ɗabbaka dokokinsa da fuskantuwar zukatansu zuwa ga Allah. Za ka iya cewa min haiful Manzur ta wannan ɓangaren, ashe aure wasila ce, aure wani tsani ne da za ka taka domin ya kai ka wani birni, domin ya kai ka wani gari, domin ya kai ka wata gaba. Wace gaba? Wani gari, wani birni? Birnin yardar Allah. Saboda haka in ka fahimci wannan a matakin farko, ko idan ma'aurata suka gane wannan, za su gane ashe kasuwar aure ba ci ake a cinye an tashi ba, a'a, kasuwan aure ana shiga ne domin a samu hajar lahira, domin a samu kusantar Allah. Tun daga nan, daga wannan gabar, matsalolin aure da yawa suke raguwa. Saboda idan ka shigo da wannan niyyar cikin gidan aure, ko mace ta shigo da wannan niyyar cikin gidan aure, to tun daga nan zaka ga an fara samun jituwa. Saboda idan muka ɗauki aure a matsayin ibada, to kowa zai aje san ransa, zai aje abin da yake so, zai aje kaza, a kalli maslaha, a kalli abin da Allah da manzansa suka yi umarni. Mun fahimta? Wanda wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci wacce rasa ta take haifar da babban gibi a cikin rayuwar aure. Aure akwai hikimomi da yawa a ƙarƙashinsa. Daga cikin manya-manyan hikimomin aure shine, kamar yadda muka sani, samar da iffa da natsuwa, ma'ana taimaka ma juna wajen kamewa daga yin abin da Allah da manzansa suka haramta. Natsuwar zuci, natsuwar jiki, kamewar ido daga kallon abin da ya haramta da sauransu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Har wasu daga cikin malaman Qur'ani suke cewa wannan lafazin na litaskunu da Allah ya ambata yana nuna cewa, mu riƙe wannan sosai, yana nuna cewa daidai gwargwadon yadda ma'aurata suka iya samar da sakina da natsuwa tsakaninsu, daidai gwargwadon cin nasararsu a babin aure. Tunda Allah ya ce litaskunu ilaiha, to wannan gidan da aka haɗa auren sai ba a samu litaskunu ba, balbalin bala'i ke tashi, hayaki ke tashi a gidan, kullum faɗa, kaga ba a samu litaskunu ba. Saboda haka kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, ballantana ma idan kwalliyar yar Borno ce.
Kwalliyan 'yan Borno daban take, ko ba haka ba? Muka shigo jirgi, ina kallon angurori a gabana, zanna tana tashi, na ce za mu je fagarin. Allah ya saka da alkhairi. Tsafta ai da daɗi ko? Yawa, Allah ƙara albarka. Saboda haka a samu litaskunu ilaiha, kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen miji ya taimaki matar, matar ta taimaki miji. Saboda haka a samu litaskunu ilaiha. Daga cikin hikimomin aure, kamar yadda muka sani, samar da rabita ahawiyya, tanagum, tanasuq ijtima'i, samar da ɗinkewar baraka, samar da jituwa, samar da kusantuwar ɓangarori daban-daban a cikin al'umma. Ba ka tunani da hangen nesa ka ga ga wata mata ko wata 'yar budurwa a anguwarku a Jigawa, sai ka ga ɗan Jigawan nan ya tashi ya tafi ya harba Sokoto, ya auro wata wacce bata kai ta anguwan nan tasu ba, bata kai ta kyau ba kila, bata kai ta addini ba, bata kai ta, ya aka yi ya tsallake wannan? Sai ka ce shi bai gani ne ga makwabciyarsu. Matan mutum kabarinsa ko? Saboda a samar da wannan hikimar na kusanci tsakanin al'umma. Shi kuma wancan a layin da zai je ya auro 'yar Sokoton misali, ko 'yar Kebbi ko 'yar Maiduguri, sai ka ga shi ɗan layin shi kuma ya taso ya zo Hausari a Borno, ya ɗauki wata mata, shi kuma yana murna ya tsallake kilomita ɗaruruwa, ya sha wahala. Wani yana ce yana ina ni da auren nesa a lambaran fau, amma sai ka ga ya karkare a auren nesa. Me dalili? Hikima ilahi, haka Allah ya so, domin a kusantar da zukatan mutane da al'umma, a samu jituwa tsakaninmu, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Aure sunna ce ta annabawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ko wa ma arsalna min rasulin, me ayar? Wa ma arsalna, na'am, Aha, illa waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, domin a tabbatar da cewa annabawan da suka gabata dukkansu an sanya musu azwajan wa dhurriyya, ma'ana sun sunnanta, sun yi sunnar aure kuma sun sunnanta ma al'ummarsu wannan sunnar.
illa ja'alna lahum dhurriyya.
Lokacin da ake ba manzon rahama su san labarinsu, sai aka ce fabi hudahu muqtadi, kai ka bi tafarkinsu, ka bi shiriyarsu, ka bi hanyarsu. Daga cikin waɗannan hanyoyin, hanyar sunnar aure da ɗabbaƙa ta a cikin rayuwa. To kaga wannan yana nuna mana a cewa yana da matuƙar muhimmanci mu kalli rayuwar aure ta mahangar ibada, ta mahangar wani aikin annabawa, ba kawai mahangar yayi ba, ba mahangar yanzu duk ana yi ne ma bari mu yi, ba mahangar lokacin da za a riƙa rigegeniya kowa yana nuna shi waye a babin aure ba. Saboda kamar yadda aka umarce ka da sauran ibadoji, kamar yadda sauran ibadoji za su kai ka zuwa ga samun yardar Allah, to haka idan kai rayuwar aure kyakkyawar rayuwa irin rayuwar da ake so, to haka za ka sami yardar Allah. Abin nufi a nan shine babu mamaki a wani daga cikinmu jama'a abin da zai sa ya sami yardar Allah kulawa da haƙƙin aure da ya. Babu mamaki wata mata abin da zai sa ta samu aljanna haƙurinta da mijinta da biyayyar da ta yi masa. To ina sallolinta, ina hajjinta, ina kaza, duk sun kai su kaita, amma ba su ne sanadiyar da Allah ya tausaya mata ya bata aljanna. To kaga in ka fahimci wannan zaka gane cewa Ashe rayuwar aure wata rayuwa ce da ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci, kar mu yi sakaci da ita, kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen yin abin da Allah da manzansa suke so. A gurguje, yana da matuƙar muhimmanci mu ambaci abubuwa guda biyu ko ɗaya kafin mu rufe mu shiga asalin karatunmu. Shine daga cikin abin da ya kamata mu ambata, masu aure waɗanda suke shiga aure, rayuwar aure yanzu, ko waɗanda suna cikin rayuwar auren tuntuni dama, mukan ɗan yi sakaci da tunasar da kanmu da wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke taimaka mana wajen saita rayuwarmu da kyautata zamantakewarmu a rayuwar aure. Daga cikin waɗannan abubuwan shine yana da matuƙar muhimmanci kai namiji a matsayinka na jagoran gidan aure ko da jagoran matarka, ka yi ƙoƙari kafin ka yi aure da bayan ka yi auren, matarka abokiyar zamanka ta fahimci manufofinka a rayuwa. Ka yi ƙoƙari matarka ta fahimci manufarka a rayuwa. Idan matarka ta san manufarka a rayuwa, kai ma ka san manufarta a rayuwa, to wannan zai taimaka wajen matsowar zukatanku kusa-kusa. Sannan zai rage muku shagaltuwa da abin da ba ita ce manufarku ba. Sannan zai rage muku rigima ko rashin fahimta akan abin da kai ba manufarka ba ke. Idan manufarka ita ce ai gabas, ita kuma manufar matar ai yamma, kaga ta ina za a haɗu? To kaga wannan yake nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci tun a karan farko ka samo matar da wakenku zai dafu tare, ma'ana manufarku za ta iya haɗuwa. Mun fahimta? In na ce manufarku za ta haɗu, ba ina nufin wai dole sai kalanka ba. A'a, akwai matar da ba kalarka ba, ba ƙabilarka ba, ba harshenka ba, amma kuma za ku iya haɗuwa akan wasu manufofi, ko za ku iya haɗuwa akan abin da zai ciyar da junanku gaba. To irin wannan matar ita ce ake buƙata. Saboda haka kar ka ji nauyin baje kolin manufofinka a rayuwa. Idan manufarka, misali, abin da ka fi ɗaukan shi da muhimmanci yana daraja ta ɗaya a wajenka, ita kuma wannan abin yana daraja ta 10 a wajenta, akwai matsala ko ba matsala? Akwai. To amfanin sanin wannan, idan aka riga aka shigo da'irar rayuwar auren, to sai a zo kai da hikimarka da basirarka, ya za a yi kai ta matso da wancan scale of preference ɗin nata daga 10 har ya dawo 7, ya dawo 6, har ya dawo 7, ya dawo 5, ya dawo 4, har ku haɗu a ɗaya. Mun fahimta? Haka ke ma idan tare da mijinki manufarki a yi kaza, manufarki a yi kaza, amma shi mijin manufofin da kike da su manya su suna nan a mataki na 20. Kaga akwai babban aiki wanda idan ba a samu fahimtar juna a wannan babin ba, so za a samu manya-manyan matsaloli. Daga cikin abin da ya kamata maza su kula da shi sosai, musamman samari a wannan zamanin a rayuwar aure, shine ka nuna ma matarka da kuke zama ko wanda za ku yi aure cewa kai baka buɗe gidan aure domin ka yi gasa da wani ba. Wannan gabar tana da cikin manya-manyan matsalolin, manya-manyan gaɓoɓi da suke kawo matsala a rayuwar aure. A competition ko gasa. In matarka ta fahimci wannan, to ba za ta riƙa zuwa tana ce maka wance fa kalli abin da aka yi mata, wane fa ya mata kaza, mijin wance kaza. A'a, ni zan yi rayuwa ne daidai gwargwadon halina, daidai gwargwadon yanayina, daidai gwargwadon abin da na ɗauke shi shine mai muhimmanci. Abin da wane ya ɗauke shi da muhimmanci, shi wane bai damu ya mallaki gida ba, amma ya mallaki ya shiga mota mai numfashi wacce duk in ya shigo anguwansa za a ce wane ya shigo gari, amma ba ruwan shi da ya mallaki gida. Shi kuma wancan prioritinsa abu na farko ya mallaki gida, ko da ko zai ɗan yi wata 2 3 akan babur ɗinsa.
Shekara ɗaya sai daga baya mota ta zo kuma sai a siya. Haka kowa da manufarsa, kowa da kuma abin da ya fi bashi muhimmanci. Saboda haka ma'aurata su fahimci wannan, cewa gina rayuwar aure akan hange-hangen juna babban matsala ce. Shi yasa masu hikima a rayuwar aure suke cewa daga cikin manya-manyan abin da suke kawo matsala a rayuwar aure, muƙaranar ma'aurata tsakaninsu da wasu ma'aurata. Mace ta riƙa auna mijinta da wani, shi ma mijin ya riƙa auna matarsa da wata, to ba yadda za a yi su gafari a rayuwar aurensu. Mun fahimta? Yawwa, saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye wannan. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci shine gabar da muka ambata a baya, yi ma rayuwar aure kallon ibada ake yi. Idan ma'aurata suka kalli rayuwar aure a matsayin ibada, shikenan sai a samu jituwa, a samu kusantuwar zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu, ya ƙara zaunar da gidajenmu lafiya, ya sanya albarka a cikin iyalanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya, ya ba mu zuri'a ta gari. Asalin abin da na so mai magana a kan shi a wannan dare bayan wannan shimfiɗa akan abin da ya shafi ƙur'ani shine wani juzi'i na ayar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun saba yin laccoci masu suna aya ɗaya mai canza rayuwa. To yau ba ma aya ɗaya ba ne, wani ɓangaren aya ne mai canza rayuwa. Amma in ka so dai ka ce aya ɗaya, saboda ba za ka fahimci ayar gaba ɗaya ba, ba za ka fahimci ɓangaren ayan ba sai ka fahimci ayar gaba ɗaya. Wannan juzu'i na aya da take tare da mu shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sai ‘yar uwarta Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Waɗannan ayoyin guda biyu jama'a suna mana fashin baki tare da bayyana mana haƙiƙanin rayuwar duniya. Rayuwar duniya duk abinda zuciya da ƙwaƙwalwar ɗan adam take so ta sani akan rayuwar duniya, Allah ya gama mana bayani akai. Bi Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, domin gobe ko jibi kada wani ya ce ban gane ba. Shi yasa wanda ya halicci duniya yake ma waɗanda ya halitta bayani akan halittarsa, kuma ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ko wanda ya halicci duniyar shi yake maka bayani kai abinda Allah ya halitta, yake ce maka ga halittarsa ta duniya ga yadda take. To kana buƙatar wani sharhi bayan wannan? Mai halittar wanda ya halicci duniya shine yake cewa i'lamu annama, wannan aya ita ce madubinmu ba ta Ali Imran ba. I'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Jama'a, ko sarkin garinku ne kaji ya tsaya yana sharhi akan wani abu da wannan usulubin ko shigen shi, ya kai maganarsa ka ƙara mata kallo na musamman. Ballantana mahalicin sammai da kasai. Ya ambaci abubuwa guda shida A matakin farko waɗanda su ne suke bayyana maka mecece duniya. Ku sani tun a nan, bari mu ɗan samu fa'idoji kafin mu ci gaba. I'lamu, ku sani. Wa yake ce maka ka sani? Al'alim al-khabir. Sai ya yi amfani da jumla ko kalmar da take tabbatar da sani ga wanda ya san wannan. Ashe wanda bai fahimci wannan karatun da za a yi ba, jahili ne, bai da sani kenan. Hatta walau wasala ila al-mirrikh, ko da ya kai duniyar wata a wajen kimiyyanci, amma in bai gama gane wannan ba, to har yanzu bai san abin da ya kamata ya sani ba. Shi yasa aka yi tasdirin ayar da i'lamu. Annama adatu hasrin wa qasrin wa tawkid wa takhsis, kafa wa makfufa. In annama ma'ana ita dai duniyan nan, bayanin ta gabas da yamma, kudu da arewa, a juya, a ƙara juyawa, a ƙara, inda za ka kai fahimtar ƙarshe akan duniya, ita ce dai, ita dai la'ibun wa lahwun ce wa zinatu. Ba wata ababa ce face la'ibun, wasa, wa lahwun, mai shagaltarwa, wa zinatun, kayan ƙawa. Lafazin da cewa zina ce ado, duk abin da yake zina, in ka ji an ce zina, to so da yawa a harshen Larabci adon da ba a asalin jikin shi yake ba, jikin abin yake ba, gold plated ne, fenti ne aka yi ma abin. Shine cikin sirri a Larabci mai zurfi da Allah ya siffanta duniya da zina. Ma'ana kamar bola ce, sai aka zo aka rufe ta da zinare. Idan kai excavating, ka kwakula farko, first layer zinare, kana ƙara zuwa zinare, kana gaba sai ka ga bola. To shine ma'anar zina. Amma inda adon asali ne, ba za a ce zina ba. Shi yasa Larabawa suke kiran mace wacce ta wadatu daga gayu saboda kyanta, suke cewa alghaniya allati staghnat bi jamaliha an zina. Wacce ita in ta yi adon ma sai kaga zaka ce ka ai ba kya buƙata, ai natural beauty. To kai aramomi, ku aje wannan kan. Ma'ana asalin yadda halittar ta take ya ishe ta, ba ta buƙatar powder, ballantana fenti-fentin nan da ake na zamani. Mun fahimta? To kaga sai aka ce zina saboda abu ya zo ne, ita adon ko shi adon ya zo ya tarar da jikin ne. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha. Kaga ja'alna, ita zinan ai ita zo ta tarar da al'ard. Mun fahimta? Saboda haka kamar yadda Allah ya ce wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha, al-masabih su ne suka tarar da as-sama. To a taƙaice, wa zinatun wa tafakhur, kaga la'ibun wa lahwun wa zinatun na uku, wa tafakhurun, wa tafakhurun wata farfajiya ce da kuke alfahari a cikinta. Kowa ya riƙa cewa aini kaza, aini kaza, na kai. Kowa yana alfahari da abin da yake jin yake da shi wanda ya fi na wane. Wata kathurun, wannan shine na nawa? Na biyar. Bainakum fil amwali wal aulad. Saboda haka na shida, wa takathurun bainakum fil amwal wa takathurun bainakum fil aulad, asalin magana ke. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yayi sharhi, yayi bayanin siffofin duniya, ya siffanta ta da abubuwa guda shida. Duk bayan an gama wannan sharhi sai aka yi maka misali, ma'ana har yanzu baka gane cewa duniya la'ibun ba ne, har yanzu baka gane cewa lahwun ba ne, har yanzu baka gane zinatun ba ne, har yanzu baka gane tafahurun ba, baka gane takathurun ba. To kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Kamathali ghaythin, Sai aka ce ai kwatankwacin rayuwar duniya nan kalghayth, sai ba a ce kalmatar ba, sai aka zaɓi ghaith. Me yasa? Saboda shi alghayth shine sunan ruwan da yake zuwa lokacin da ake tsananin buƙata bayan lokaci mai tsawo. Kamar da muka sani, Larabawa suna da sunayen da suke raɗa ma ruwa. Ruwan sama da kake gani, kowane yanayi na ruwa yana da sunansa. Da aka su ruwan da aka daɗe ba a same shi ba sai ya zo, shine alghayth. Ruwan da aka ƙosa ana bege ana missing ɗin a same shi, sai kwatsam ya zo, shine alghayth. Me ke tabbatar da wannan a Ƙur'ani? Yawwa, arama wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Kana da al-attal, kana da alwabil, kana da alwadaq, kana da alghadaq, kana da ya'lul. Me ya'lul? Ruwan sama wanda yake zuwa da ƙarfi, can sai ya tsaya, can sai ya ƙara dawowa sai ya tsaya, can sai ya ƙara dawowa ya tsaya, can sai, shi ne ya'lul. Ga sunan, kana da hattan, kana da wasmi. Wasmi shine ruwan farko na damuna, shine wasmi. So ga nan dai sunayen ruwa. So a taƙaice sai Allah ya ce ka mathali ghaythin a'jabal kuffara nabatu. Ita rayuwar duniya in kana so ka fahimce ta, to kamar ruwan sama ne wanda ya zo lokacin da ake tsananin bukatarsa. Yana zuwa sai tsirrai suka fito saboda albarkar da aka samu na ruwan sama. Sai suka fito suka zama masu ban sha'awa, masu jan hankalin manomi, yana jin daɗi. Can thumma yahiju fatarahu musfarran, dama ruwan ya zo ne na wani lokaci kawai, sai kuma ruwa ya tsaya. Sai ka ga wannan amfanin gonan ya fara lalacewa, ya fara bushewa, sai ka ga har ya zama karmami da yayi. To kamar haka ko fiye da haka haka rayuwar duniya take. Yana da kyau mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala, daga cin abin da zai taimaka mana wajen fahimtar wannan ayar kafin mu je wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, shi ne ka gane wani kallo addini da ƙur'ani da sunnonin manzon rahama sallallahu suke ma duniya. Jama'a, da yawa gazawarmu wajen fahimtar irin kallon da ya kamata mai ma duniya shi ya sa muke ruɗuwa da ita. Kuma yana da kyau mu gane cewa duk sanda ka gaza gane abin da ya kamata ka gane a zuciyarka, to duk sharhin da za a yi maka ba lallai ka gane ba, sai zuciyar an yi formatting ɗinta, an canza softwares ɗin da ke cikinta, sai ta canza, sai ta fahimta. Wannan shi yasa a Ƙur'ani Allah yake mana bita, aka yi ta mana bitar bayanai akan duniya domin a canza zubin da ke cikin zuciyarmu na ɗamfaruwa da duniya da irin kallon da muke mata. Wai ana ba da wata kissa ta abin nan, shafa labarin shuni na India, na ƙasar India, kun san matsafa ne da yawa. Sai ake cewa wai wata rana ne, almara ce ba hakika ba, almara. Mun san almara ko? To mun san ya za ake kiran almara da a to wannan da barbanci na ce fa, a ce fiction ai. Na? Eh?
Titimi tatsuniya ne.
Titimi. To haka duk dai tatsuniyar. Wai wani ɓera ne wata rana ya haɗu da wani matsafi, sai yake ce masa, wallahi na gaji da farmakin da maguna da kuliyoyi suke kawo mu. Sai bokan da ya ce, to me kake so a yi? Da sai ya ce ina ma da za a taimake shi a mai da shi kuliya. Kaga in ya shiga cikin jinsin kuliyoyi yanzu shikenan ya tsira daga a riƙa tsoratar da shi kenan. Sai bokan nan wai sai ya taimaka, sai ɓera ya koma
kuliya.
Kuliya.
Kulya. Bayan haka sai tsoron wannan beran da aka mai da shi kulya sai ya ƙaru, kuma yana kulya. Sai suka ƙara haɗuwa da boka, ya ce har yanzu ina cikin tsoro. Ya ce me dalili? Ya ce wallahi yanzu kuma tsoron da nake ji, ina tsoron karnuka ne, saboda suna cinye kuliyoyi. Me kake so? To a mai da shi
kare.
Sai aka taimaka aka mai da shi kare. Bayan an mai da shi kare, sai suka ƙara haɗuwa da boka wata rana, ce wallahi har yanzu yana cikin firgici fa. Me yake faruwa? Ya ce ai abin nan kuraye da abin nan zakuna suna ta kawo musu farmaki, saboda haka shi ya za a yi a shigar da shi cikin layin
kuraye ko
kuraye ko zaki. Aka taimake shi aka yi masa. Can bayan ya zama damusa aka mai da shi. Bayan mai da shi damusa, sai ya ce to har yanzu dai tsoron nan yana nan. Ce me yasa? Sai ya ce wallahi mafarauta kuma suna kawo mana farmaki. Sai ce to yanzu me kake so a yi? Ya ce shi dai ya gane a mai da zuciyar shi, a mai da shi asalin halittarsa ya koma ɓeran nan ya fi masa, kila ya samu tausayi da rangwame. To sai matsafin nan sai masa nasiha yake cewa ba canza fatar jiki ba ne, ba canza rigar ba ne, ba canza physical appearance ba ne, canza zuciya. Idan zuciyar ta canzu to komai zai canzu. Saboda haka abin da ya sa na kawo wannan shafa labari shi ne ka gane cewa duk irin sharhin da za a yi maka akan duniya, in baka gane tarkacenta ba, baka gane shirmanta ba, ba za ka rage ɗamfaruwar zuciyarka da ita ba. Mun fahimta? A ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci rayuwar duniya har a wajaje 115. Wajajen nan da aka ambaci duniya, ina mana a taƙaice ne sosai saboda yanayin lokaci. Wajajen nan da aka ambaci rayuwar duniya, in ka kalle su kallo mai zurfi sosai, za ka iya kasa su zuwa gida uku. Gida uku. Ko dai inda ake nuna cewa ake kyamatar da zukata akan duniya gaba ɗaya. Ma'ana mu nisanci duniya, kai hankali da duniya, ka yi kafa-kafa da duniya. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ko da su irin waɗannan ayoyin, i'lamu annama alhayatud dunya, ko da irin su man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, ko man kana yuridu hartha ad-dunya nazid lahu, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi, wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Da makamantansu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, kafin nan fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Da sauran dai ayoyin da suke nuna a aibata ma duniya da aibata ma zuciyar da ta ɗamfaru da fifita san duniya da abin da yake da alaka da ita. Wannan wani yanki ne na ayoyin ƙur'ani da suka yi magana 115 ɗin can, kashin farko kenan. Kashi na biyu, ayoyi ne da suka yi magana akan fifita lahira akan duniya. Kaga wannan yanzu ba a aibata ma duniya kai tsaye ba, amma ana nuna lahira dai ba tsarar duniya ba ce, ruwa ba tsaran kwando ba ne. Kamar ina misali, walal akhiratu khairun laka walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, ko da makamantansu.
min al-ula,
Kaga a nan da irin waɗannan ayoyin ana nuna cewa ita dai lahira gaba take ko kusa ko alama ba a kwatanta ta da duniya. Saboda haka mai hankali mai hangen nesa ai gara ya fifita abin da ya ɗaran na ƙasa Ya nemi abin da ya fi daraja. Kashi na uku na ayoyin da suke magana akan duniya kuwa sun mai da hankali ne wajen nuna cewa kaɗan taɓo can duniya kenan, domin wannan abin da ka taɓo ɗin ya zama maka tsanin da za ka taka ka samu can. Mun fahimta? Duk inda ka ji an nuna wani alkhairi a ƙur'ani da yake da alaƙa da duniya ko kusa ko nesa, to ka gane cewa ana nufin idan an yi amfani da wannan alkhairin ne aka nemi lahira. Amma in ba haka ba, shi wannan alkhairin da ake gani zai rikide ya koma nadama da masifa da kuma abin tagumi. Irin waɗannan ayoyin su ne irin su wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa aktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk, da makamantansu, da irin su arama wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
كما أحسن الله إليك.
Duka akwai sharhi mai tsawo akan waɗannan bangarori, to amma saboda yanayin lokaci za mu wadatu da ishara kawai. Mu dawo asalin maganar mu ta i'lamu annama al-hayatud dunya la'ib. Idan muka lura za mu ga cewa a wannan jumlar Allah subhanahu wataala a cikinta ya gabatar da la'ibun sannan aka ambaci lahu. To nan ma akwai fa'ida da a ƙur'anance za ka iya fa'idantuwa da ita da za ka lafiya. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala a ƙur'ani baya gabatar da wata kalma akan wata kalma sai da hikima. Sai dai mutum ya kasance bai san hikima ba ko bai fahimta ba, amma tabbas akwai. Saboda haka inda ka ji an gabatar da duniya akan lahira akwai dalili, inda ka ji an ambaci lahira kafin duniya akwai dalili, inda ka ji an ambaci dare sannan aka ambaci rana akwai dalili, inda ka ji an ambaci wata sannan rana ko wata aka gabatar da rana sannan wata, duka akwai dalili. To nan idan muka lura an gabatar da la'ibun sannan lahwa. To kafin ma gabatarwan, meye la'ibun meye lahwa? A taƙaice yadda za mu iya fahimta sosai, la'ibun shine duk wasan da mutum zai yi, sawa'un da niyya ya yi ko ba da niyya ba, sawa'un da maslaha ya yi ko ba maslaha, sawa'un din ya ji daɗi ko ya ɗebe ma kansa kewa ko haka nan, sunan shi la'ib. Amma lahawun fa shi ma wasa ne ko shagaltuwa da wani abu lokacin da ba wannan abin ya kamata ka shagaltu da shi ba, shi ne lahu. Gwari-gwari kenan. Saboda haka mutum za a iya siffanta shi da mai lahu ne, ko da abin da yake yi asali daidai ne, amma tunda ya fifita shi akan abin da ya fi shi muhimmanci, sai a ce wannan lahi ne mai lahu ne. Mun fahimta? Saboda haka ba magana ake yi ta haram da halas ba, duk da a matakin farko akwai halas ɗin da haram. Wanda ya shagalta da haram akan halas, akan abin da Allah ya umarce shi, kaga wannan shi a matakin farko ya yayi nisa. A'a, to ba wannan ba. Mutum ya shagalta da halas amma ya bar wani halas ɗin da ya fi wannan muhimmanci, ko kuma ya bar abin da shi ne Allah ya fi so, to duk yana cikin lahau. Shi yasa Allah ya ce alhaakum at-takathur, alhaakum at-takathur. Kaga sai aka yi amfani da kalmar alha, shine na Allahu. Kamar yadda ina jin Imrul Qais ne yake cewa fa alhaituha ko an dhi tama'ima mihwali ko fa alhaituha.
Alhaituha, na shagaltar da ita, a kasidarsa mashhuriya. Hakanan misalin da muka yi na cewa ga abin da ya kamata ka yi, sai ka ƙi yin shi, sai ka shagalta da wani abu, ko da wannan abin alkhairi ne, amma akwai cutar da wani ko cutar da kanka, to wannan shi ma duk zai shiga cikin lahau. Kuna tuna kissar matar da ta kawo ƙara wajen Sayyidina Umar, take cewa mijinta mutumin arziki ne, kullum sallan dare, kuma ga shi da a yininsa kullum azumi yake. Umar radiyallahu anhu ya ce madalla da mutumin arziki, ai irin wannan shi ake so, kaza da sauransu. Sai ta ƙara maimaitawa, Amirul Mu'minin, bawan Allah nan fa kullum dare sallah yake, kullum rana azumi yake. Umar ya ƙara cewa madalla da irin wannan mutum, kin yi sa'an miji. Sai ta ƙara cewa Amirul Mu'minina, bawan Allah nan fa kullum dare sallah yake, kullum yini azumi yake. Sai ɗaya daga cikin wanda suke zaune ce, ya Amiral Mu'minin, ƙara fa ta kawo na mijinta, ya gane karatu. Ce to tun da ka fahimci matsalarta sai kai mata shari'a, sai kai musu hukunci. Sai ce a zo da miji. Da aka zo da miji, a shahid abin da ya sa na tuno da kisar kenan. Da aka zo da mijin, ko da mijin ya zo, sai matar ta fara sharhin lalurarta. Sai ta ce, ya ayyuhal qadir rashidu arshidu alha, ashahid ɗin kenan, alha khalili an firashi masjidu zahadahu fi madji'i ta'abbudu naharuhu wa layluhu ma yarqudu falastu fi amri nisa'i ahmadu. Ta ce, ya kai alƙali, ka nuna ma wannan mai ibadar hanya mana, ka sa shi a hanya, kai mai saiti. Alha khalili an firashi masjid, wannan masoyin nawa kullun idan shi akan daddumarsa, baya kallon gado. Ana shi kullun qanitun ana al-layli sajidan. Sai ta ce dare dai sallah, da rana kuma azumi. Sau da haka a dai abin da ya shafi alaƙa tsakanin mace da namiji ko mata da miji, to gaskiya ba abin yabo ba ne a wajena. Sai aka kalli miji aka ce, to ka ji ƙarar da take yi maka. Kafin nan da aka ce tana ƙaransa, sai ya ce yake cewa ƙaran me take yi, abinci ne ko abin sha ya yi ƙaranci? Ce a duk ba wannan ba, amma duk ga ƙara. Sai shi kuma ya bayani ya ce a yi masa afuwa, abin da ya ta masa da hankali har ya sa kullum idansa a kan sujada da sallah shine abin da ya sauka a cikin suratul Nahl da as-sab'u tiwal, ma'ana jan hankalin al'umma da narko da ga wanda bai bi Allah ba, ko kuma rage ma mutane ratayuwa da duniya da shagaltuwa da ita. So sai mai shari'a a lokacin ya ce a'a, to ai ka duba mai ya shar'anta ma maza su auri mata huɗu. Wannan yana nuna cewa kowace mace inda za a ba ta kwana ɗaya ɗaya ɗaya, to za ta yi tana da kwana 3 kafin a ƙara zagayowa wajenta. To tunda haka ne, sallarka da azuminka ka riƙa yin kwana 3 duk kana yin su, amma kwana na huɗu ka bar mata wannan nata ne. Har a ƙarshen kissa Umar radiyallahu anhu ya ce ban san meye zan yaba a kan shi ba, a yadda kai saurin gane damuwarta ko kuma yadda kai wannan hukunci mai ban sha'awa. Ashahid alha khalili, lafazin da ta yi amfani da shi alha. Karatun ma'anan shi ne abin da ya shagaltar da shi yanzu ibada ne, amma da yake ya shagaltar da shi akan wata ibadar haƙƙinta, to yanzu ta raɗa masa suna da lahau, duk da cewa kuma sallah ce. Mun fahimta? A ƙur'ani wani lokaci akan ambaci la'ib sannan ambaci lahau, wani lokaci akan ambaci lahau sannan ambaci la'ib.
Duk inda ka ji an ambaci la'ib, kaga kamar nan kenan, ko nan la'ibun wa lahu, da ‘yar uwarta ta suratu Muhammad, ko innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alukum amwalakum, da ta wannan, da ta Ali Imran. To la'ib wa lahu, in ka ji an gabatar da la'ibun wa lahu, dalili ana magana ne akan a lahira ko abin da yake da alaƙa da lahira. Saboda haka zukatan masu sauraro yanzu a daidai wannan lokacin suna ƙyamatar duniya. To tunda suna ƙyamatar duniya, kaga zuciyarsu bata shagaltu da duniyar ba kenan. A lokacin babu lahun, to sai aka fara gabatar da la'ib wanda shine yake nan. Din inda an gabatar da lahu sannan aka ce la'ib, to da yana nuna ana zargin zukatan masu sauraro da shagaltuwa kenan. To kuma ko a ce ana tunanin zukatan ba za su tasirantu da wa'azin da suke ji. Amma abin nan ta wa ma hadhihi alhayatud dunya, sai Allah ya ce mene? Illa lahwun wa la'ib wa innal akhirata lahiya alhayawan law kana ya'lam. Anan me yasa aka fara gabatar da la'ib? Afwan, aka fara gabatar da lahu. Me dalili? Aramon a Barno muke ba. Bari in ba mu satar amsa. Idan kana so ka riƙa gane saƙonnin da ayoyi suke ɗauke da shi kullum, irin waɗannan surorin, ka riƙa sauri kana komawa baya na ayoyi. Kana komawa siyaƙi zai ɗan, in bai faɗa maka ƙarara ba, so zai ɗan haska maka koda da torchlight mai bati takwas ne, sai ka ɗan hango. In ka koma baya, Allah ya yi magana a kan arziki da yadda yake ba da arziki. To wannan arzikin na lahira ne ko na duniya? Na duniya. To kaga yanzu duniya aka yi magana a kai. Har aka zo aka yi magana a kan saukar da ruwan sama da yadda ƙasa take komawa kaza, duk wannan duk duniya ce. To in aka samu waɗannan arzikin, manomi ya samu ruwa, me zai faru? Sai a samu lahau, sai a shagaltu da abin da ba shi ya fi kamata a shagaltu da shi ba, shi yasa aka ce lahau. Na'am, arama. Ok, na ɗauka ka mun fahimta? Ko network ɗin ne ya zo ko? So a taƙaice, wannan shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duka wannan bayanan da Allah ya yi guda shida, kalmomi guda shida, da misalin da aka buga, ana so ya kai mu ne zuwa mu gane wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar nan ta duniya ba wata aba bace face wani ɗan jin daɗi na taƙaitaccen lokaci, amma mai ruɗarwa. Wanda aka same shi da i'lamu ɗin can ya sani, to shi ba zai ruɗu da duniya ba. Wanda ya fahimci duniya a haƙiƙaninta ba zai ruɗu da duniya ba. Saboda haka saƙon da wannan jumlar take ɗauke da shi, bawan Allah, wanda zai canza maka yadda kake kallon rayuwa, shine kar ka yadda wani abu da yake cikin duniyan nan ya shagaltar da kai akan asalin abin da aka samar da kai saboda shi, ballantana har ya ruɗe ka. Idan ilimi ne kake da shi wanda shi zai ruɗar da kai, ya sanya maka jin kai ka isa ko wani ne kai, to an yi watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. An baka labarin wanda shi ta sanadiyar ilimin ya halaka. So da haka Shafa ma gemun ka ruwa, ka koma ga Allah, ilimin ka ya zama tsanin da zaka taka ka samu yardar Allah. Kar ka ruɗu da ilimin da kake da shi a cikin rayuwar duniya. Idan mulki ne, to wasu fa mulkin ne ya yi kulikulin kubara da su ya halaka su. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Dalilin da yasa yake jin ya isa saboda Allah ya bashi mulki. Amma me ya faru da shi? Qarun, dukiya, shi kuma dukiyar ce ta zama sanadiyar lalacewarsa. Shi yasa Qur'ani sai ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Wannan min qaumi din a tunani mai zurfi tana tabbatar da cewa Qaruna mutumin kirki ne da, saboda min qaumi Musa da aka ce min qaumi Musa fa'ida ce bayaniya. Fa ba za a yi. To amma me ya wayi gari da shi da garin Allah ya waye? Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Kafin nan abin nan, bayan nan kai fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Kaga yanzu Qarun me ya halakar da shi? Ruduwa da dukiyarsa. Saboda haka bai fahimci wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Fir'auna shi ma mulki da kasaita, shi yasa aka yi musu kuɗin goro, aka ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati ko fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin fa kullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayhatu wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayhatu wa minhum man aghraqna. Kaga Allah ya tabbatar da irin abin da ya same su na halaka da lalacewa saboda me? Saboda ruɗuwa da duniya. Wani kuma ko wata abokin zama ne zai ruɗar da shi a cikin rayuwar duniya, miji ko mata. Wata mata ce za ta ruɗu da kayan alatun gidan mijinta da daular da take cikin gidan, ta sanadiyar wannan sai ta halaka. To sai aka baki labarin matar Fir'auna. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Abin nan ruɗuwa da rayuwar duniya yana sa mutum ya riƙa ganin kamar babu hisabi gobe, sai abin da ya ga dama. Ashe in aka ce ruɗuwa da rayuwar duniya, ba ana cewa ka riƙa tuno da manya-manyan mutane wane da wane wai wanda yake da kuɗi ba ne. Kamar yadda mai kuɗi mai dukiya zai iya ruɗuwa da rayuwar duniya, talakan da bai da kokobo shi ma zai iya ruɗuwa da rayuwar duniya. Mun fahimta? Mai kuɗin da ya zalunci mutane akan biliyan 10 da talakan da ya yi zalunci akan naira 10, dukkansu sunansa azzalumai. Mun fahimta? Dukkansu kuma akwai hisabi a kansu. Me yasa suka ruɗu da halin da suke ciki har suka yi zalunci? Suna ganin kamar duniyar nan za a yi a cinye a cikinta a gama, wanda kuma ba haka al'amarin yake ba. Shi yasa masu hikima suke cewa daidai gwargwadon yadda mutum ya yadda akwai hisabi da tsayuwa a gaban Allah, daidai gwargwadon yadda zai nisanci zalunci. In ka ga mutum yana keta alfarmar dukiyar mutane da haƙƙinsu da mutuncinsu da abin da ba a so a taɓa na mutane, to ka gane ko da ya ce ya yadda akwai hisabi, to a baki ne, bai shiga cikin zuciya. In ka ga mutum yana kaffa kaffa da haƙƙin mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu, to tare da shi akwai wani alkhairi da Allah yake son shi da shi. Kuma irin waɗannan mutanen su ne suke tsayuwa a gaban Allah lami lafiya, ba za su zo wa qad shatama hada wa akala mala hada wa qadhafa hada wa kaza kaza, ai ta kwashewa daga dukiyoyinsa ana ba mutane, daga ayyukan alkhairinsa ana ba mutane.
Duk mutumin da kaga ya siffanta da nau'i na adalci a gidan shi, da yin abin da ya kamata, da rashin danna haƙƙin iyalansa, to duka mutumin da shi ne za ka buga misali da shi akan bai ruɗu da rayuwar duniya. Saboda haka mu daina ɗaukar rayuwar ruɗuwa da rayuwar duniya akan abin da ya shafi dukiya ko mulki. Dukkansu babi ne na ruɗuwa da rayuwar duniya, amma kuma za su iya shiga cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Saboda haka mu yi ƙoƙarin gaske mu yakice shagaltuwa da rayuwar duniya, mu fifita neman yardar Allah, sannan mu yi amfani da duk wata ni'imar da Allah ya bamu wajen neman yardar Allah. Idan kai haka, to sai ka zama cikin da'irar waɗanda suka yi amfani da lafiyarsu da arzikinsu da iliminsu da duk wata ni'imar da Allah ya masu wajen neman yardar Allah, waɗanda su ne ba su ruɗu da rayuwar duniya ba, kuma suka yarda da cewa rayuwa a rayuwar nan za a rayu ne a koma ga Allah, kuma Allah ya mana hisabi gaba ɗaya. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine ka tuno da addu'ar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wacce yake cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammina ko wala mablagha ilmina. Wannan yana daga cikin dalilan da yake nuna cewa ashe tasirin duniya akan zukata yana da yawa. Ashe har addu'a ya kamata ka riƙa yi, ya Allah, kar ka jarrabi zuciyata da auren duniya da shagaltuwa da ita. Kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi ya siffanta duniya da cewa inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun ko fayanzura kayfa ta'malun fattaqud dunya ko wattaqun an-nisa fa inna awwala fitnati bani isra'il fi an-nisa. Kaga wannan hadisin ya dunkule maka bayani akan mecece duniya da yadda take faqi'ul launuha, tana da kala mai sihirce ƙwaƙwalwa, mai fisgo tunanin mutum. Saboda haka kar ka yadda ka ruɗu da duniya a babin iliminka, kar ka ruɗu da duniya a babin lafiyarka, kar ka ruɗu da duniya a babin dukiyarka, kar ka ruɗu da duniya a babin mulkinka, kar ka ruɗu da duniya a babin 'ya'yanka da kake da su, kar ka ruɗu da duniya da ta a babin matarka da kake da ita, ko kuma ke ki ruɗu da duniya a babin mijinki da 'ya'yanki. Allah muke roƙo ya azurta mu da yin kafa-kafa da duniya, ya kare mu daga ruɗuwa da duniya, ya azurta mu da yin abin da yake so da shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Jamil Muhammad Sadis, Allah ya saka da alkhairi bisa waɗannan gwalagwalan bayanai da kai, wadda ka taɓo ɓangarori da dama abin da ya shafi rayuwa ta aure da zamantakewar yau da kullum, da irin mace da ya kamata musulmi ya kula da siffofi da qualities da ya kamata a duba wajen neman aure da kuma zamantakewa ta yau da kullum. Malam kuma ya yi dace saboda ya faro da abin da ya shafi harka ta aure da zamantakewar yau da kullum, nan kuma yake sake juyo hankulanmu ya karkado shi saboda kada fa iyalai da zuriya da 'ya'ya su mantar da mu saboda rayuwa, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kada ya sa duniya ita ce burinmu da hamu. Ba tare da mun ɗau lokaci ba, abin magana zai koma wajen Prof. Muhammad Alhaji Abubakar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya sa albarka a iliminsa, ya sa albarka a rayuwarsa.
Karamakallah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Suka tambaye shi.
Shi dan uwanmu, bakonmu, shi malami ya gabatar da nasiha, ya fara da godiya ga Allah, da kuma shi ma gabatar wa dan uwa Dr. Ibrahim Adam ya fara godiya ga Allah. Ni ma zan fara da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu wannan dama aka gabatar da wannan wa'azi, karatu mai kima, mai tsada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗayan mu. Dr. Ibrahim wajen gabatarwa ya faɗi cewa Dr. Jamil Sadis malami ne na Alƙur'ani.
Ɗalibi ne.
Kuma kun ga karatunsa ya tabbatar da haka. Wannan manci a taƙaice ya yi don ba lokaci. Na san inda ya faɗaɗa, dukanmu za mu zama ‘yan kallo ne, ba mu abin da za mu tsinta. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsa. Kuma ilmi mataki-mataki ne, kowane ilmi alkhairi ne, amma babu ilmin da ya kai ilmin Alkur'ani. To sha sa da yawa daga cikin magabata da manya-manyan malamai a ƙarshen rayuwarsu suna nadama. Hatta an hakaito daga Ibn Taymiyyah, a ƙarshen rayuwarsu suke cewa sun bata lokacinsu, ba su bai wa Alƙur'ani muhimmancin da ya kamata. Ka duba da ilimin Ibn Taymiyyah, akan aya ɗaya yana karanta tafsiri 100, amma duk da haka yake cewa a ƙarshen rayuwarsa a ganinsa bai bai wa Ƙur'ani lokaci da ya dace ba, saboda muhimmancin Alƙur'ani. Fage ne wanda yake za ka gama rayuwarka istinbati ba zai kare ba. To amma dan uwa da Jamil yana daga cikin yan uwa da waɗanda Allah ya musu wannan baiwa, to Allah ya ƙara masa ni'imarsa da sauran yan uwa. Kuma wa'azinsa wa'azi ne wanda yana mukhatabar hankali, domin wa'azi iri biyu ne. Akwai wa'azi na entertainment, ke ta dariya kan ta dariya har a gama, mai jin bacci ba zai bacci ba, a kawar da damuwarka, ta dariya. Akwai wa'azi kuma wanda yake za a yi mukhataba da hankalinka ne, tasiri wa'azin ya ratsa jikinka. To irin wannan wa'azin shi ake so. Ya tabo abubuwa guda biyu muhimmai, ya magana aure, ya magana wato duniya. Idan an fahimci wannan karatu kuma ga aka yi aiki da shi, to kusan matsalolinmu musamman a Najeriya 70% ko 80 sun warware, an warware su. Yau duk matsalolin da muke fuskanta a yi ɗaukan duniya wani abu, kowa sai ya samu duniyar nan, duniya, duniya. Na ga nan matasa suka fi yawa. A shekarun baya, irin shekarunku ba su ma san me duniya ba, babu ruwansu da duniya. Amma na san inda za a bi layi-layi, kowa ya faɗi irin lissafin da yake yi, lissafin da yake yi. Za a yanzu ko wannan bawan Allah nan wanda ke a goye, za a tambaye shi me tsarinka na duniya na neman kuɗi, motoci da gidaje. Ina sun yi fara bayani, kila za mu kai wajen awa 3, 4, 5 yana mana bayani, saboda kowa duniya ce a gabansa. To sha sa abubuwa sun lalace. Wanda yake da shi babu godiya, wanda ba da shi ba haƙuri. To amma idan aka fahimci wannan karatu, ta za a samu sauƙi abubuwa da dama. To Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki. Maganar aure, babban abin da mai da hankali maganar ibada. Idan aka fahimci wannan, to za a zauna Sabbin shiga wanda nan gaba za su shiga, su ma za su shiga da kafar dama. Wanda kuma suke sun riga sun shiga amma suna fama da matsaloli, domin da yawa ma'aurata akwai matsaloli da yawa gidajen aure. Suna ne wasu suna da auren amma ba a jin daɗin auren, matsaloli da yawa. To amma idan aka fahimci wannan ka'ida, aure ibada ce, zaman ibada, to za a samu sauƙi a cikin abubuwa da dama. Domin za ka auri mace, sannan kafin ka aure ta, tunanin ka a kanta zai canza idan ka aure ta kun fara zama aure. Ita ma haka, tunanin da take a kanka idan kun zo kun zauna kun fara zama aure, abubuwa za su canja. Domin kafin ku yi aure kuna gina akan khayal, imagination, ba hakika ba. Sai da kun zo kun zauna rayuwa ta hakika, sai ka ji abin ba haka ba. Ta yi sanda kana zuwa zance, kuna hira, kuna waya, kuna WhatsApp, kuna chatting, sai ka ji duk unguwar babu yarinyar da ta kai ta kyawu. Haka kwakwalwarka yana nuna maka. Amma ran da ka aure ta, ta zo gidanka kun yi sati biyu uku, sai ku gum hanyar wannan abu bai kuskure ba ba. Ai ashiya anya ashiya ne ba ta da kyau, ba ta da kyau. Allah ni ban gane ba, ya aka yi haka ne? Sai kyawun da kake gani kafin ka aure ta yanzu shi ke na ba za ka ganta da wannan kyawun. Sai ka ji ka yi asara, sai ka ji ba ka santa, za ka musguna mata. Dama kai abin da ya burge ka shine me? Ba magana ibada ba. Amma in dama ka aure ta dan ibada, ta ga yanzu baka da matsala. Haka ita ma kila tana ganin kai kana shiga sosai, gayu ne sosai da sauransu, tana gani akwai naira, akwai naira, haka take gani. Amma da ta zo gidanka, ashe wannan kyalli-kyallin nan duk shirme ne, babu naira. Ka daga nan kuma ita ma sai ta canja ra'ayi. To amma ta farko an yi ne saboda ibada, ka game an huta. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya sake ba mu damammaki da dama da za mu riƙa fa'idantuwa da malamanmu da suke shigowa. Allah subhanahu wataala ya ƙara rayuwarsu albarka. Dr. Jamil, kamar da ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Kuma adibi ne, bai samu dama ba da kun shawa baitoci da yawa, yana waƙe, yana rubuta waƙa. Wata babu lokaci. A kuma abinda zai darasi da ya kamata ku ɗauka kuma matasa, dagewa wajen karatu. A dage a yi karatu, kar a yi wasa. Yanzu ana zuba karatu kuna jin daɗi, kuna na'am na'am, amma ba ku karatu ba zai yi ba. Duk da cewa na lura sanda yake magana kan abubuwa na duniya kun fahimta, sai kuke na'am na'am dan a kasa kasa. Amma sanda yake magana kan aure, in ce kun fahimta, sai ka ji na'am din yana sama sama sosai. To ala ya hali a dage a yi karatu, a dage a yi karatu. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa albarka a rayuwa da ilimi da zuriya. Kuma waɗanda suka zama sanadiyar zuwansa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma auren da aka yi Allah ya sa albarka. Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi, duk waɗanda suka yi mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakaninmu da su. Wannan mun zo ƙarshen wannan karatu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Akwai wannan za a karanta wannan guda.
Akwai tambayoyi ne?
Ina jin akwai wani da in ba an samai ba kamar za mu bar shi cikin damuwa.
To, bismillah.
A taƙaice, Allah ya saka da alkhairi akan makalla. Akwai mai tambaya, ina jin mu yi ɗaya kawai ko akan makalla saboda lokaci. Ɗaya ko?
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Wannan yake cewa assalamu alaikum wa alaikum assalam. Malam, ina da tambaya. Malam, ni ne nake son wata yarinya.
Hafiz, to kaji har sun fara da au ba ni ne ba, shi ne ba. Malam, ni ne nake son wata yarinya hafizar Alƙur'ani, ga tarbiyya, ga hankali. To me kake jira? Sai dai malam, mahaifinta ba mutumin kirki ba ne, amma ita da mahaifiyarta mutanen kirki ne. Shi kuma mutum ne mai caca da rashin riƙe addini. Malam, me hukuncin aure na da ita? To inda ya ɗaure ni sai ya ce, malam, ni da hukuncinka zan yi amfani. Na gode, wassalamu alaikum. A ga ne shiru, a ga akwai damuwa ke. To in tambaya ce ta fikihu, a fikihunce ga malam. Yawo, shi ya kamata abin nan. Idan kuma hukunci kake tambaya, idan kuma shawara kake tambaya, waɗannan sufofin da ka ambata, hafizar Alƙur'ani ga tarbiyya, sannan mahaifiyarta mutumiyar kirki ce, amma mahaifin ne ba mutumin kirki ba. Me za ka yi? Kai sauri kai wuf da ita. Eh, bari mana harshen zamani. Eh, ka aure ta. Me dalili? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ita yanzu ka ce mai tarbiyya, hafizan Alƙur'ani. Idan ni na ce ba zan aura ba, duk da dama ban ganta ba, kai ma malam ya ce ba zai aura ba, wannan ya ce ba zai aura ba, wannan ya ce ba zai aura ba, wannan ya ce lamisas, wancan ma, to ita wa zai aure ta kenan? Akan abin da ba nata ba ne, ba laifinta ba. Ita ga addini, ga tarbiyya, ga hafiza, kwana abin nan ko haddanta ai ta cece ta ko? Ƙur'ani kamar da yake ceto a lahira, ai ya kamata ya ceto a duniya min babi aula. Ko? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, hujja a hukunce shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun auri matan da a daidai wannan lokacin iyayensu ba musulmai ba ne. Ƙarshen magana ke. Suna ce wasu suna abin nan, wasu sahabbai sun auri matan da iyayensu a lokacin suna cewa suna bautan gumaka, suna shan giya, suna kaza, suna kaza, amma kuma suka aure su saboda ana kallon wannan ita yanzu tana da addini, tana da abin nan tarbiyya. Abu na uku, so da yawa an fi fuskantar turjiya da matsala a rayuwar aure idan mahaifiya ta zama mai matsala. Ba ina kora ba a samu ba ne idan uba ma yana da matsala, amma an fi samu ne. Wannan haddar da ta yi da tarbiyyar da take da ita, to ta yi na so ne daga asalin indararen tarbiyya ne, shine mahaifiyar. Me ya sanar da kai cewa ita kanta matar kuma a zahiri haka ne, mahaifiyarta ita ma alamadar take rayuwa da mijin. Kuma yanzu in ka haramta ma kanka aurenta, babu mamaki ana auren sati ɗaya ya yi wafati ya bar duniya duk huta. To ka hana kanka kuma abin misali, ma'ana logically nike mana ko a rayuwance. Mun fahimta? Saboda haka lissafin zai iya canzawa da ba wannan ne yanayin ba. Amma ita ga haddar Alkur'ani, ga tarbiyya, ga addini. Mahaifiyarta ma haka, mahaifin ne yake da matsala. Ai bawan Allah ka aure ta, ɗaya kenan. Bawan Allah na biyu, ka aure ta da niyya ta biyu. Kun san akwai wani lungu mai zurfi a babin mu'amala da Allah jama'a. Lungun shine kuma da wannan lungun magabata na ƙwarai suka yi mana daga dashi da irinsu suka yi mana nisa wajen kusantar Allah. Bayan ka yi abin da zuciyarka take so, sai kuma ko kuma ka kalli wani abu ka nemi yardar Allah da wannan abu. Yanzu wanda ya zo kawai yanzu zan yi aure din yarinyar nan tana da tarbiyya zan aure ta. A'a, da bambanci da wanda yanzu zai aure ta domin ya ɗaga mutuncinta, Ya kare mutuncinta daga lalacewa da aibata ta da mahaifinta. Mun fahimta? Wannan yanzu mu'amalar shi a wannan babin ta ɗaran ma wanda ya wancan na farkon misali. Wanda ya kalle ta da ƙimar ƙur'aninta sai ya tuna darajar da Allah yake ba ma'abota ƙur'ani, wannan bai kamata ta wulaƙanta ba saboda littafin da Allah ya taskance a cikin zuciyarta. To shi ma martaba ce. Saboda haka ka kalli waɗannan abubuwan ka abin nan. Abu na uku, wani ƙwarin gwiwa za a ba waɗanda suke da tarbiyya? Wace ƙwarin gwiwa za a ba waɗanda suke da haddar Alƙur'ani idan za a riƙa aibata su da abin da ba nasu ba ne, ba su ba ne? Mun fahimta? Ai a lissafance da wacce babanta yake da matsala a tarbiyyar addini amma ita a miƙe take a addini, gara ita da wacce babanta a miƙe yake a addini amma ita a karkace take. Ko akwai saɓani? Baban zai zo ku zauna ne? Mun fahimta? Saboda haka mu yi la'akari da wannan. In dai ni kake tambaya, to ga abin da nake ba da fatawa da shi, amma malaminmu zai iya ƙara sharhi da ƙarin haske a kai. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Sai wani ɗan uwa da bai da lafiya, balarabe ne shi, da larabci ya rubuto: "Salamun alaika shaykhana, wallahi inni uhibbuka fillah, jammala Allah wajhaka ya jamil wa bayyada Allah wajhaka yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, amin ya rabbal alamin." Sai ya ƙara cewa: "Wallahi inni la uhibbuka, ij'alni fi salihi du'aik, maryum," ma'ana mara lafiya ne. Wannan larabcin nashi mai shayi ne sosai, mai shayin nashi mai zuma ne, ya san larabci. Allah ya bashi lafiya, Allah ya sanya wannan jinyar da yake fama da ita ta zama masa kafaran zunubansa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Akramaka Allah, a ƙara ma mai tambayan nan bayani.
Ai an gama, malam.
Assalamu alaikum.
Ta yau ta yi muku dabara ne. Wannan tawalu ne irin na malamai.
Akramaka Allah.
Shi zai ba da shawara, ba fatawa zai yi ba. Ba kun yarda da haka ko? Kun yarda yanzu ba fatawa yayi ba? Ai haka fatawa yi. Ya ja aya, ya ja hadisi, ba ita ce fatawa? Amma kuna gani yanzu shi ba fatawa yayi ba. Kuna jira ni in yi fatawa. Ya muku dabara irin ta malamai. Ya gamsar insha Allah. Jawabin da ya wadatar. Allah sa a dace. To sai dai addu'ar da za a yi, Allah shi wannan matashi da ya tambaya, Allah ya bashi iko ya aure ta, kuma Allah ya sanya albarka cikin auren da za su yi. Shi kuma ɗan uwa mara lafiya, Allah ya bashi lafiya, duk marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wataala kada ya jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.